Allah ya ba da haƙuri.
Dukkan mai rai mamaci ne. Ga yara nan Alhaji. Ka san gatan su Allah, gatan su wani ɗan tahali. Ka san su wa'annan yara, shi ainihin ubansu ɗan fansho ne. Ɗan wannan abun fanshin da yake samu da shi yake musu ɗawainiyar gida. Kuma wannan gida da kuke gani ba fa gidan shi ba ne, haya yake. Saboda haka ba su da wani galihu. Kai ɗin nan da ka shigo, kai ne mai taimaka musu. Allah sai ma'aiki sai ko kai ɗin da ka shigo.
Allah ya gafarta mana. Wannan abu dai kaddara ce. Allah ya riga ya waƙa da ita. Kuma duk abin da Allah ya rubuta ba shi da ikon kauce masa.
Haka ne.
To amma na san tunda Allah ya riga ya haɗa ku a matsayin aminin, to da ni da kai kowa akwai kyakkyawar gudunmawar da ya kamata ya ba wa 'yan marayu.
Ni dai Alhaji, ni fa nema fa ɗan fansho ne. Ka san mata na biyu, ‘ya'ya na fa biyar. Wahala fa ta yi man yawa. Ba da wani irin gudunmawa da zan iya yi Alhaji. To, Alhaji wata irin gudunmawa zan iya yi? Nauyi ya hau ni.
To, Allah ya rufa asiri. Za mu duba mu ga abin da ya kamata a yi. To, amma an ga ta mana ya kamata a san cewa da yawan mutane yanzu inuwa ne kurum. Kai dai kurin ka ga mutum kawai. Wallahi sai a yi haƙuri da abin da Allah ya sa ya samu. To, Allah ya rufa asiri. To, ga abin da ya kamata a yi yanzu ga wannan. Insha Allah. Sai a yi haƙuri. A san yadda rayuwa take tafiya, kusan duka mutane yanzu haka ke ciki.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To.
Mun gode.
A ba komai wallahi. A yi haƙuri.
To malam, za ka fita ko a dawo lafiya ne?
Amin, amin.
Wallahi malam, kullum na zauna ina tunanin yaran nan. Sai tausayin su ya kama ni, su Hafsatu da kanin nan nata. Ashe uwarsu ma tuni wai ta riga ta rasu.
Wallahi ni yanzu kin ma ƙara tuna min. Wato babban abin takaici ma. Kafin uwar tasu ta mutum ba a nuna musu dangin ubansu ba, har shi ma kuma wannan ta same shi, Allah ya karɓi ransa.
Wato yanzu ba su da dangin uwa, ba su da na uba.
Ba su da kowa yanzu sai Allah kur.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran nan abin tausayi ne, abin a taimakawa ne. Kai, kamar in musu kuka. Yarinya nan Hafsatu yarinya ce mai hankali, baka ganta ba da ladabi da biyayya.
Wallahi.
Ina tausaya wa yarinya nan Hafsatu. Yanzu malam, to wani taimako za ka yi wa Hafsatu nan ita da kaninta?
Taimako, ni na yi tunanin taimako iri-iri wanda ya kamata in. Amma dai ni babban al'amari kin ga zan yi kafaran nan.
Eh te.
To kuma kullum ka ɗau abu ka ba mutum, kullum ka ɗau abu ka ba mutum. Ai
Da taimako Alhaji, ai kaga kawai ko sai ka samu sai ka sai musu dan gida, sai ka su koma can su zauna.
to in an ba mutum gida ba shi da abincin da zai ci yau da gobe, me amfani gida?
A'a, sai mu dinga taimaka musu da abinci, ai kowa ya taimaki wani Allah zai taimake shi malam.
Taimakon nan da ni da ke ne ya kamata mu taimake.
Da yo ai sai nan gaba ta a tamfofi na dinga taimaka mata da kayan sawa.
Duk ba wannan ne taimakon da zaki ba. Kawai in aure ta kur.
Ka ku san me kake faɗi malam? Aure fa kace za ka yi.
To
Wannan yarinyar ne abin aure, yar cikin ka ce fa, kankanuwa yarinya ce.
yanzu fa kika gama yabanta kika ce mai hankali ce, kuma kina tausaya musu.
To kuma
Wani tausayi ne ya wuce ka jawo mutum a jika?
to ni ban yadda ba malam. Ai da inda kuke fakewa kenan. Haka ake yi? Daga zuwa cin arziki neman taimako kuma kawai maimakon ka ce za ka yi kafara akan abin da ya hau kanka, kuma kawai sai ka fake ka ce za ka aure yar mutane?
Yanzu bari in tambaye ki, nan gidan waye?
Eh. Eh, gidanka ne, amma kuma ni ma mata gidan ce, kuma ina da haƙƙi a kai.
Da zan auro ki mun yi alƙawarin daga ke shikenan.
Kar ka manta lokacin da kake zuwa zance guri na daɗin zance ya aibe ka, ca kake ce min "I love you, I love you, I love you."
To gaskiya na ji daɗin zuwanka.
To alhamdulillah.
Domin dama da baka zo ba duk inda ka shiga to zan shiga wannan saƙon ni kwan nemo ka.
Haka.
Wato wasu mawuyatan al'amura ne suka taso min waɗanda kuma na san irin waɗannan idan suka taso to galibi kai ne kake warware musu.
Haka.
Ina yara wanda na kaɗe mahaifinsu. To Gaskiya waɗannan yara yanzu suna buƙatar taimako sosai a rayuwa.
Haka.
To kuma ka san halin rayuwa, mutum ba zai iya jurewa ya taimaka yau ya taimaka gobe har na tsawon lokaci ba. To maimakon haka sai na shawara ya kamata a ce na auri ita yarinya tun da dama su biyu ne. To ba wannan ba.
Gaskiya ne. To.
Mutuniyar ka Bilki ta hau kujerar nan, ita ce ita ba ta yarda in aure.
Allah haɓa Alhaji Mansur. Yanzu ni Allah ya tuba in ma wani gura je ai zan iya ba da shaidar irin matsayinka a cikin gidanka. Haɓa da Allah. Manta da maganar Bilki da Allah. Yaushe yanzu a kai yadda kake ɗin nan Bilki za ta tsaya ma ta tada maka hankali har ka kaga. Ni na ɗauka doguwar magana ce. In dai dan wannan ne kurin ka tsaya kai da fata akan wannan maganar. Kuma zai gama tabbatuwa menene? A ku tada hankalinka da Allah. Haba.
Yanzu baka jin idan aka yi abin nan kaidin Bilki ba zai shafi yarinyar nan ba?
Yau kai maka magana kai bi? Haba Mansur. In ta bullo ta gabas, bullo ta yamma. In ta bullo ta kudu, bullo ta arewa.
A yanzu din ma ta gabas din ta bullo.
Sai ka bullo ta yamma.
Haka za a yi?
Yi. Bullo yamma kuma wannan kaka damuwa wani abu. Ni ce nake mata dogon magana ce mai tsawo. In dai wannan ce kwata da hankalinka kawai. Allah ko Mansur.
Wai kamata ni ɗin nan. Wai ni za a yi wa kishiya.
Kai, Alhaji, amma bai kyauta ban dai haka ne. Kishiya dai. Kuna zaune zaman zaman ku na lafiya tun kina saurayi da budurwa ke da shi kuka yi auren nan. Haba, yanzu ya ce zai miki kishiya kwashe-kwashe? Na 'ya'yan cikin ki ai bai kyauta ba wallahi.
Yo ai baki san wani abu ba. Kin gani ni ɗin nan? Ni ce ban ɗaki. Idan baka zo wajena domin kashi ba, to kuwa fitsari ya kawo ka.
Gaskiya Hajiya, faɗi kanki tsaye, ni na san za ki iya.
Kin ga ɗin nan haka suka buga suka banni. Manyan arna da karu sun buga sun banni. Balle wasu cakurcici.
Amma Alhaji bai kyauta ba. Kai.
To, alhamdulillah. Hajiya Bilki, ga Hafsat, ƙanwarki, aminiyarki, abokiyar zamanki. Abin da nake so da ke a matsayinki na ke ce babba, ki ja girma. Duk abin da kika ga ta yi wanda ba daidai ba, matuƙar ni ba na gida, ki tsawatar mata. Kin gane? To alhamdulillah. Hafsat, ga Bilki. Ke kuma a matsayinki na ƙarama, tunda ko a titi kuka haɗu ba magana aure, kin san tana sama da ke. To ki mata biyayya irin ta wanda ya girme ki. Duk abin da ta ce ki yi, abin da ta ce ki bari, ki bari. Matuƙar dai wannan abu ba ya saɓa wa shari'a ba. Yawwa, Ismail, kai kuma kar ka dubi cewa wannan ita ce kaɗai 'yar uwarka. Ka lura da cewa wannan ita kuka tarar ita ce babba. Duk abin da ta ce ka yi, ka yi. Abin da ta ce ka bari, ka bari. In ta tsawatar maka kuma kar ka ɗauka ko ƙiyayya ce ko wani abu mai kama da irin wannan saboda zaman kasancewar suna kishi da 'yar uwarka. Ka fahimce ni? Ke kuma Samira, ki kasance ba ruwanki da abin da ke gudana tsakaninsu. Kar ki ɗau ɗaya ki ce ke ita ce taki. Kowa naki ne a cikinsu. Ko kuma ku riƙe ta tsakaninku da Allah. Da mutumin da ya zo zai taimaka maka aikace-aikace na rayuwa, to ya kamata ka ɗauke shi a matsayin masoyi kuma ɗan uwanka. Ba na so ki samu bambanta.
Salamu alaikum.
A'a, 'yan makaranta.
Kadda a ce amaryan ta tare.
Ga ta ta tare fa amarya, zauna mana, zauna zauna. A'a, yawwa. Zaune zaune.
Kin gane ko?
Ya ake mana zo nan kusa da ni. A'a.
A ƙyale ta ta zauna, zauna zauna.
A'a, an yi muku hutu?
Eh.
A'a, lallai na sauran kwanan akwatunan nan.
Suna san suna za a shigo da su.
To, Jamila,
Na'am.
ga Hafsat. Hafsat, ga Jamila. Wannan ita ce ‘yata, akwai kuma wanta, shi kuma zai zo shi ma za ki gan shi. Kin gane? Jamila, ga Ismail.
Ci gaba da mata bayani. Ci gaba da mata bayani kawai.
Jamila.
A'a, ya haka?
Shh, ni na san abin da nake yi.
Kai, har sai da la illallah a makarantar da ita ba shigo me har sai da aka sace a cikin ajin nan. Aka tabbata
Bari nan ba mu
0 0 2 7 9
Kuma a cikin class ɗin. Tana ringin ma.
Jamila.
Ismail. Ya aka?
Lafiya ƙalau.
Dama jiya tun lokacin da kuka tafi, na zo na tsaya na tsaya kuma na shiru baka fito ba, shine ni ma na ce.
Wallahi na je ofis ɗin HOD sai ce in tafi in dawo yau. Yau kuma da na dawo kin ga takardar da ya bani.
Gaskiya ba su yi maka adalci ba. Yanzu ɗan wannan abin da aka yi shine har ya kai ga kora?
Zakara mai neman suna, gashi ka ji a kanka an kore ka daga makaranta.
A rabu da shi, ai ka san Romeo ne sarkin soyayya.
Ina ba ga bakin ciki Murna na yi.
An kore ka daga makaranta. Shikenan. Ke kuma Jamila na tare da
Abba, wannan ya taɓa min wani taimako a makaranta, wanda ta sanadiyan taimakon da ya mun aka kore shi daga makaranta ya daina karatu.
Shi Ismail? To yanzu tunda abin ya zama haka, ni zan yi duk abin da zan yi domin ka koma ka ci gaba da karatu. Kuma zan ɗauki ɗawainiyarka, ka gane?
To Alhaji, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ke kuma sai ku zama 'yan uwa ke da shi. Yawwa. To alhamdulillah. Ina fata za a samu zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin ku gabaki ɗaya.
Amin amin.
Kuma ne muku fatan alheri gaba ɗaya.
Amin.
Karatu kuma Allah ya ba da nasara. Ce ku dai an yi karatu lafiya lau.
Ai Hafsat ƴar uwa ce gare ni kamar kanwa ce gare ni. Ai ba wani kishi tsakanin mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kin ji Hafsat? Ai yanzu kishi duk an daina shi, duk abin da ne. Wallahi. Me kike wa uzu billahi? To a kanki ta kare a kanki. Munafika algunguma sannan Fulani. Eh, hanshakiya mandiya, ba shakka kin samu kujera kin miƙe har kina yin bacci. To wani ɗan iskan ne zai je dafa miki abinci a gidan nan a ci gaba ɗaya? Ko an kawo ki cikin gidan nan ne akan ki zauna ki ce za ki huta? Eh, ba za ki je ki dafa mana abinci ba.
To ai ni Alhaji ne ce ba zan fara girki ba sai bayan sati ɗaya.
Waye ya ce kada wadda aka auro sai ta kwana 7 sannan za ta ɗora abinci a cikin gidan mijinta? Eh? Ko a Qur'ani aka rubuta ko a hadisi ne guda wanda aka faɗa haka? Wannan iya yi ne da kaɗi furi ɗaya irin shiriritan mutane. Ki tashi yanzu tun kafin na juyo bayana, ki tafi kice ki je ki ɗora mana abinci. Tun kafin ɗaya, biyu, biyu. Ai ki tsaya mana. Ki ga yadda ake wasan kuran ɗan adam.
Lafiya na ganki haka?
Wallahi matsalar da Hajiya ce.
Hajiya. Haba Hajiya, dan Allah ki haƙuri ki ƙyale.
Shige ki bani guri. Ke ma kama gaban ki. Ki ga na kuɗin kina kuma ke ga rashin kunya. Ba za ki sauri ba sai na zo nan ki banki.
Ka gaji ko?
Wallahi na gaji sosai.
To bari in kawo maka ruwa ka sha.
Koma, koma, zauna. Koma. Koma na ki zauna. Ke bai masa ce? Eh? Wannan. Haka dinga kaɗi biri da kina iya kina rawa kai a jikin shi? Me yasa ba ki da tunani, ba ki da hankali ne? Daga yau sai yau. Inda ije bai je ya sha ruwan a can ba? Irin wayannan mana ake wannan yau. Sa ki je ki jira ki mun shira ko kin yi rawa kai a kansa. Malam, ayi gaba. Hafsatu! Hafsatu! Hafsatu!
Uzu billahi minash shaitan.
Ke kurma ina ce na ta kwala miki kira sau ɗaya, biyu, uku har sau huɗu.
Hajiya, sallah nake yi dan Allah dan Annabi.
Sallah? Eh, lallai ba shakka. Yanzu da tsakar rana wa yake sallah da tsakar ranar nan? Me kike yi tun asuba baki tashi kin yi sallah ba sai yanzu tsakar rana kike sallah?
Na ɗan tsaya na ɗan yi wanke-wanke ne. Shi ne kuma da na yi wanka na yi sallah.
Kika yi wanka? Wankan me kika yi wanda ya sa baki sallah asuba ba sai yanzu kika yi? Ki gaya mun a cikin wayannan wankan guda uku yanzu. Wankan biki kika yi ko wankan haila ko wankan janaba kika yi wanda sai yanzu kika samu damar yin sallah? Ba ki gaya mun ba? Magana nake da ke. Ki gaya mun, magana nake da ke. Magana nake.
Wallahi tallahi Samiran nan ba ta da ke. Simi simi da ita, kin ga wani lokacin in tana aiki wanda kika san ita ce matar gida. Mai aiki da ita amma jena ta zaki.
Wai simi simi, ke ma kike ce mata simi simi, ai wannan da kike ganin ta green snake ce. Kina ganin ta wani sun sun da ita sai kunkuma abu. Wallahi ni na tsane ta, ko san ganin ta ban na yi a gidan nan.
Ga ta da shiga sharri ba shanu abin da ba ruwanta sai kiga ta tsimi tsimi.
Shiga sharan kai ba a yi da ita shike na tsigira za shi ke tsigil tsigil, wallahi ta sana tsani masu suna Samira a duniya.
Mutum da haɗuwar jini, kin ga yadda jinin su ya bala'in haɗuwa da Hajiya.
Allah ya gyara ta.
Ki haƙuri, ai ba duk aka taru aka zama ɗaya ba, ita dai laifinta daban. Wallahi tallahi.
Wanki. Wato da ke yar gwinin wannan da ke za a haɗa baki da kishiyata a dinga gulmata a cikin gidan nan ana cin nama na ko? Ba ki da abokin fira a cikin gidan nan. Ba za ki saka ƙasar ki kallo ba, ko ki tafi gidan ƙawaye ba, ko kuma ki wani abin daban, ko ki karatu. A kishiyata ita ce abokin fira ki a gidan nan. Ke ba ma kya taya ni kishi a matsayina na babarki.
Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri. Amma ni ganin ne an tafsa kaman ba kishi yake ba, wai abokiyan zama ce. Kuma na ga ita ma aure fa ta yi ta raya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abin da kenan kika kawo min hujjar ko? Hujjar za ki Yakubu ne min rashin mutunci. Izo girma girma. Eh, Yakubu na two effects. Izo girma girma ya ari kuɗi na 70,000. Tun daga ranar nan gaba ɗaya sai canja layi. Ni ji ne ma an ce ya bar garin. Eh, ya gudan min da kuɗi na 70,000. Kuma duk inda Yakubu ya shiga sai ya nemo shi, sai ya zo ya biya ni. Ke, ha, kina zuba min ruwa kafa ta.
Ya haƙuri.
Me yasa baki da mutunci ne dan Allah dan Allah? Ya za a yi wannan baki kama wanke shi ba kice zaki matse shi, kice zaki ajiye shi. Ke, wai babar ki ta koya miki yadda ake wanki a gida kuwa? Kina ganin dama ta.
Ismail.
Na'am.
Dama tuntuni nake so in tambaye ka wata magana. Wai dan Allah lokacin da muke makaranta me yasa ka ɗauki laifi ka ɗora wa kanka bayan a lokacin kuma ba wani abin da ke tsakaninmu kuma ba ma soyayya?
Jamila, bari in gaya miki wata magana da baki sani ba. Wato tun a wannan lokacin, a kullum bani da tunani da ya wuce naki. Saboda tun a wannan lokacin ina cike da ƙaunarki. Har wannan abin ya zo ya faru. To kin ga da a ce kin yi sata, ai gwara a ce ni na yi.
Allah sarki, Ismail kenan. Hakika ka cancanci yabo, kuma ka dace da zama abin ƙaunata. Allah ya bar mu tare.
Watan da yare iye sana a tando dindin iye da ɗan Kano Sakkwato iye awo a dindin dirimi e kaji Hausan Zazzagawa.
Watan da yare iye sana tando dindin iye da yan Kano Sokoto i awo a dindin dirimi ya kaja Hausan Zazzagawa. Watan da yare iye sana tando dindin iye da yan Kano Sokoto i awo a dindin dirimi ya kaja Hausan Zazzagawa.
Watan da so ake sakawa bisa tando, idanu kalla kwalliya sai kwaratando. A saƙon so ba ni biɗar aika jakado, sanin labarin so ya zarce jaridu. A saƙo na biya ta sassan makarantu, ibadu karrali na sallama riƙewa.
Watan da yare iye sana dindin iye da yan Kano Sokoto i awo a dindin dirimi ya kaja Hausan Zazzagawa. Gwanina kai na baiwa labarin ƙauna, masoyina yau ne ka riƙe alƙawarina. Idan ka min hakan ga ka nuna amana, a ƙauna sahibi ko zan ni murna. A ƙauna ka biya ta sassan makarantu, zatona karrali na so za mu riƙewa. Watan da yare iye sana tando dindin iye da yan Kano Sokoto i awo a dindin dirimi ya kaja Hausan Zazzagawa.
Turare saki fiye samin a jikina, taho zo sahiba ki nuna min ƙauna. Da kallo saki kalla ƙaunar ki a raina, a lambu kawo fura da nono a gurina. Watan da yare isa na a tando, a tandun so na walwalawa mai riƙewa.
Watan da yare iye sana tando dindin iye da yan Kano Sokoto i awo a dindin dirimi ya kaja Hausan Zazzagawa. Watan da yare iye sana tando dindin iye da yan Kano Sokoto i awo a dindin dirimi ya kaja Hausan Zazzagawa. Hamayya bani a so bani iyawa, a raina kai kaɗai kake ɗeban kewa. Jikina jijiyan jiki kayan tsawa, jinina hauhawa.
Kike nufi zo da batu.
Soyayya ce abin nufi ka ji batuna.
Kin yi daidai zana baki tarihin ƙauna.
Na daɗe yau ni ina jiran sirrin ƙauna.
Amshi ungo zana baki ya annurina.
Ga hannuna sahibi ka zo zo ka sakawa. Watan da yare iya sana tandun dindin iye da yan Kano sun wata i awo a dindin dirimi ya gaja Hausan Zazzagawa. Watan da yare iya sana tandun dindin iye da yan Kano sun wata i awo a dindin dirimi ya gaja Hausan Zazzagawa.
Ni wannan dogon benen naka ba zan iya hawan shi ba, ka san dai ban saba da hawa irin benen nan ba, shekara nawa?
Allah.
Allah wallahi. Zan ƙarasa gida ne ma su san na zo.
Ai baka san wani abu. Ina shiga wanka zan kawai in kwanta.
Ya kuma ka san cewa ana karatu an yi bacci balle an dawo gida. Sai dai ka ga sajiya kawai ko idan Allah ya sa na huta da yamma zan zo in gaishe su.
To shi kenan ba.
Ya su kaga sai mu je mu wuce gida.
Sai ku kusa da yamma shi kenan.
To shikenan. Bye.
Ba nan.
Ba da kuwa da kwana. Eh, za su ji.
To ba ku ce min komai kun sa ni a gaba kamar kuraye.
Ce amarya suka fara magana.
Da.
Abdul!
Na gajiya. Dawo kenan.
Manyan gari. Sannu da zuwa. Yawwa. Sai ka shiga ɗaki ka je ka ɗan watsa ruwa ko? A'a. Ka sha rana, wallahi ya sha rana.
Ya me? Ya kai. Ya gida. Tun daga can na biyo ki ai.
Ya kike? Kana lafiya?
Ni ne nake magana.
Ya aka yi, me ya faru?
Na ga kin mun ne kawai na biyo ki nace zan je su wancan to eh.
Kamar yaya?
Kawai kin mun kin mun.
Da Allah malam saurara ka je, ka gane ko? Ni ban ga me yankan farce ba, ban kuma ga wanda ake yi wa yankan farcen nan ba. To bari ka in gaya maka, ni ba na kula irin ku 'yan iskan makaranta wanda ba ku da aiki sai iskanci kawai da tasta 'yan mata. Kazani.
Mutu wallahi. You don't kill yourself.
Ba mu je kawai share.
Kin yi wa Zack saka.
Ba share mana.
Wannan ta san Zack kuwa?
Za mu ma share.
Wannan hanya mata zafi as from today wallahi.
Ai mu je kawai.
Ni ne wannan yari wallahi I'm going to deal with this girl.
Mu je. Aba ba mutuncin ka ba ne. Ba ashe gundun da na ban maka ba ashe yarinyar nan ni da ma za ta yi.
Ni za ki show off. Wallahi I'm going to deal with that girl.
Mai girgiza, mai girgiza a kiɗan gangar ruwa kaɗan balele kaɗan jimi. Mai girgiza a kiɗan gangar ruwa ayi iri ga sinadari. Ki taimaka ki tuna da ni,
A zuciya ta kai ne gaba.
idan ku daga sun yaba da ni.
Idan ku sun ce ni ce gaba.
Mai girgiza sa'i ɗin biyo rawa bege ya zamto sinadari.
Mi girgiza a kiɗan gangar ruwa ka taɓa yi lokacin jini. Mi girgiza a kiɗan gangar ruwa ayi riri ga sinadari. Saɗaf saɗaf gani nan tafi.
Lale lale marhaban da ke,
Sirri mun ɓoye shigar nufi.
hakan ya sa in tuna da ke.
Faɗin mun yi ƙoƙari.
Mi girgiza a kiɗan gangar ruwa ga tafayi lokacin dumi. Mi girgiza a kiɗan gangar ruwa ayyiriri ga sinadari. Azantakan kayan gaskiya.
Faɗa ta ko me zai zo.
Ana biɗar mai faɗi ɗaya.
Fitar ta ko wanda ana so.
Mi girgiza sa'ilin miyo rawa mege ya zamto sinadari. Mi girgiza a kiɗan gangar ruwa ga tafayi lokacin dumi. Mi girgiza a kiɗan gangar ruwa ayyiriri ga sinadari.
Kin san Allah wannan wallahi tallahi shi ne wannan. Mara kunya fitsararre.
Wani hakan ba ta sake fa. Ina.
Kai, baba, wai ya aka ki saki yarinyar nan tare na ka ne ko ta ga makwancin ka ne?
Yarinyar ne sai na farfasa mata baki.
Idan muka farfasa mata baki za a gane. Mu ɗauke ta yadda aka saba mu je bayan gari ta, ai in aka yi mata abin ba ta zo cikin gari ta ce an mata ba.
Kar fa a gane fa, ba a gane fa.
Ni aka fara
Za ka fara? Za ka yi iskanci a makarantar.
Amma ni fa kai ga malamin nan.
Allah a kai malaman nan za ta iya zuwa kasan aka suke da HOD. Ita wace ce? Akwai malaman ma da na raina a makarantar nan irin wannan? Ai ni mamaki ma nake ya aka yara aka bata lecturing take lecturing din mutane a cikin gurin.
Kana nufin ka isa ba kenan ta zama malama a
A kai da Allah ne ba mun sha gaban wannan matar ba. Ba ta isa ta mana kuma ba, shi kansa HOD yayi da mu. Shekarar mu 6 fa a makarantar nan. Mu ga ruwa, mu ga iska, mu ga sanyi, mu ga zafi.
Kumanta, malaman nan fa tana daurin gindi fa a makarantar nan. Gaskiya
Kai ka ga kai ba ne a cikin mu, saurara ka ji. Kai ba ba sani da kuma me.
To shi kenan.
Kai ba wani amun ka gane kai dai ana so ka dan abun nan ne, amma mu muka daɗe a makarantar nan muka san me muke.
Allah dai ya rufa su.
Baba, yaro idan baka san gari ba saurari daka. Idan kana son ka sa al'amuran makarantar nan ka ci gaba da zama da mu, kai haƙuri ka juriya. Yawwa. Eh.
Kaɗan ba da wasu ƴan yane ne
Kamar ya.
Eh, kai sarkin lectures ne.
A ban can kawai.
Lecture.
To ni zan ƙara sa ciki ba ko?
Yawwa.
Abin da nake so da duk abin da aka saba yi idan irin wannan matsala ta faru, to a yi amfani da irin wannan damar nima a yi min irin wannan alfarma tun da ana yi.
To Alhaji, ba wani irin alfarma da zan iya yi maka kuma. Saboda kaga wannan makaranta namu makaranta ce ta doka, kuma kaga tun da Senate sun zauna sun yi passing judgment, kuma an ga yaron nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba yake aikata laifi, don ganin kimanka da mutuncinka yasa ba a kore shi ba. Abin da suka aikata yanzu wannan laifi zai iya faɗowa kai ne, don ka jefi malami kamar ka jefi uba ne ko kuma uwa. Saboda haka Allah huci zuciyanka Alhaji.
Yanzu iya abin da za ta iya yi kenan ta kori ɗan nawa.
Allah huci zuciyanka.
To, yanzu tun da haka ne abin da za a iya yi. Ni ma zan gaya maka yanzu kwa haɗu wata ran ko a wajen aiki ko a wani waje saboda wasu dalilai. Domin zan biya masa ne ya tafi Turai ya je ya yi karatu. Idan senate ɗinku gaske ne, school senate ɗin nan suna da power, to su bi shi can makaranta a Turai, can ma su ce ya yi laifi, sun yi passing judgment sun kore shi.
Allah huci zuciyanka.
Na gode.
Ta ka san ita dama makarantar gaba ki ɗaya.
Eh wallahi. Yaya?
Ashe kai munafiki ne?
Munafiki me?
In ta kama biyan nan.
A ga cika mun.
To sun mana makarkashi an kore mu daga nan wajen mun samu makaranta.
Ake an kore mu daga makaranta. Me ake?
Ka ya zaka ji ne ai haƙuri.
Eh?
Kai har kana da bakin
Ya haƙuri. Mu muka wace
Da munafiki ne kai?
magana.
ku za ku yi karatu akan wato akan me za ku yi karatu ba?
Munafiki ne kana da bakin magana?
Mu karatu ne ka mu ku suke ku bata mana lokaci. Allah zan tafi Hafsa.
Ku tafi, ku tafi.
Babu ne su.
Mu za ku rashin mutunci. Eh?
Rabu da su.
Sai kuma har da wasu baki na an gaya to sai me?
Alhaji ba ta son.
Oh, mara mutunci.
Hafsa zo mu tafi ajin ne ba ɗaya ba kalle ta ma. Karatu take ita. Mu je mu tafi je mu.
Abu.
Ta haƙuri kai ki da mu. Ta ce ba ta son ku Alhaji zai ga ce dole.
Da karo yin da san sa su shi ya ma da kaɗe ma hanci.
Kai ka jawo wannan abu. Duk da dai mun samu ci gaba, amma tun nace mai maganin yarinyar nan a samu mota mai bakin gilashi a sake ta ba yanzu ka tsaya kana ba haka ba.
Ba haka ma ya bata ɓaci. Allah. Wani abu ne.
Baba, yaushe aka kama wani aiki a gida? To baba, in ta wannan ce za ta mana aiki a gida, sai dai in bar gidan nan. Ki so ta fita.
Kai, wani irin iskanci ne wannan? Koma can. Ka shige mana.
Gaskiya in je wannan babu, in je a nan gidan za ta zauna, wallahi sai dai in bar gidan nan.
Kai wani irin shashasha ne? Eh? Mutumin banza, mutumin wofi. Zuwa Turai hauka ne?
A'a.
Don tun kan ka je Turai na je. Kuma ba kuɗi na na ɗauka a ajihuna na kai ka dan ka je kai karatu ka samu tarbiyya ba.
Tambaya. A'a, malam tambaya ike bai gane ta ba ne.
To tambaya, to bari in bashi amsa. Ai can ma karatun da ya je duk tambaya ce. Tambaya kake ko? To Hafsat sunanta ba wannan ba. Kuma da ita da uwarka Bulki matsayinsu ɗaya a gunka, matsayinsu ɗaya a gona. Matana ne. Yadda uwarka take zaman aure haka ita ma take yi.
No! No! Ba zan zauna gidan nan ba. Wallahi ba zan tafi gidan nan. I can't stay here. Wallahi ba gidan nan.
Ya haƙuri kai. Shiga uku. Ya faru wayo Allah ya haƙuri. Haba, haba, ka tayar mana da hankali mana. Malam ka zo ka rarrashe shi.
Menene?
Dan Allah zai daɗi.
I'm gonna take poison! Poison!
Ba. Poison zai sha malam, poison. Ka je ka taimaka mishi, poison zai sha.
Dan ubansa ya sha mutuwa ba poison ba.
Ubanki me kika mai asiri kika wadana? Na kika masa munafuka fito.
Ke?
Ina kika san shi? Zo nan. Duk ina son ka ɗauki rayuwa da sauƙi. Ka ɗauki haƙuri a cikin rayuwarka, duk abin da ka ga ya samu bawa to daga Allah ne. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ka daina saka damuwa a cikin ranka.
Babu wannan yare idan ta sa aka kore ni daga makaranta. Abubuwa da yawa da ta wanda ba zan iya faɗa ba. Ba na taɓa zama a nan gidan ba. Ba zai yiwu ba.
A'a, to yaya za a yi da ikon Allah? Da ka san yadda aka yi har aka yi bikin nan yarinyar nan ta shigo gidan nan, da baka sake taya mata komai ba. Ni kaina abin fa ya fi ƙarfi na. Babu yadda zan yi ne kawai. Kai, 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 haba, eh zafi, haba.
Ba zai yiwu ba. Wannan yare ba ta zauna nan ba.
A ba zan yi ba kamar yaya? Ai aikin yiwuwa ma ya riga ya yiwu. Mutumin da kaninta ne fa yanzu uwa ɗaya uba ɗaya fa. Shi kanshi ma Alhaji ya da shi gidan nan.
Yana ina?
Eh, yana boys quarter. Kai, kai ka jawo min bala'i na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro da baka zuciya irin wannan? Kar ka taba musu da, kar ka taba musu da fa.
Jamila, to yaushe za mu je?
Gaskiya ya kamata dai mu sa rana mu je, na lokaci yana ta ƙure.
Ke? Me ke ana?
A'a. Yawwa aya. Ka ga dama wannan shine Ismail ƙanin Aunty Hafsat da nake ta baka labari. Ismail, ku gaisa, wannan shine yaya.
You are very, very stupid. Ni za ka ba mu gaisa? You are very stupid.
Haba dan Allah yayi, me kake yi haka?
Ke, shut up. Kin magana banza magana wofi. Kada in sake ganin ka tare da shi. A wace ma ya zaka zama ɗan gida?
Ke ke ke. Me ya same ki?
Wallahi kin ga Aunty Hafsa ya Abdul ne kawai.
Ke? Na gaya miki. Kada in sake ganin ki domin ɗan iskan yaron wanda bai san tarbiyya bai san me ke damunsa ba. Shiga cikin mutum.
Haba Abdul, ka dinga haƙuri mana, ka dinga sa zuciyarka ruwan sanyi.
Ki dalla rufen baki dalla. Look at this idiot. Ɗoyi kawai. Don't you ever talk to me like this. Wuce na nan tafke.
Ke ce yar sarkin rashin mutunci ko? Mara tunani mara imani ko? Ba wanki na sa kiki min ba?
Amma kawai sai ki je ki bar min wanki na a tsakar gida, ki jiƙa shi a cikin bokiti cikin ruwa ki wanke su ba ko?
Wallahi tallahi yau ba na jin daɗin cikina. Cikina ne yake ciwo, don Allah ki yi haƙuri.
Ni haƙuri ba zai yiwu malama. Ba ki zo gidan nan dan kawai ki shiga turakar ɗakin miji ba ne. Kawai ki fito ki zo ki ce za ki huta, ki ci abinci, ki bi lafiyar gado, ƙarya kike yi. Kin zo gidan nan sai kin aikata wallahi. Ki je ki ɗauke min kana ki je ki wanke min.
Hajiya ki yi haƙuri.
Get out! Fita! Ki tabbatar kin wanke min su tas kin shanya min kayan nan. Kuma kar ki haɗa min da jajaye da farare, kar ki ɓata min kayan kina. Wuya da masifa da sai ta sa kin bar gidan nan. Wani shigen kwaɗayin tsiya an ga mutum da kuɗi an aure shi sa'an babanki ki ce za ki aure shi. Makwaɗaiciyar banza, makwaɗaiciyar wuri. Ki wa langwai ko? Sani yar mai. To wanki yanzu na so mutula miki shi wallahi a gidan nan. Idan kin gama wanke wa'annan ga wa'annan ki haɗa da su. In kin gama ki haɗa da su gaba ɗaya. Kuma ki tabbatar cewa baki haɗin kika ce ki sa min gara sun zuge ba wallahi. Kar ki min jika jika. Dan ina gaya miki.
Lafiya lau. Ko za ka shiga wajen? Yau zo, na manta ba. Da na shiga nan ɗakin Samiru da Allah. Ka duba kan tsohon TV na za a ga hulata da Allah wajen. Manta ne a wani.
Kai, ni mun ne ne.
Shi ne ya tashi zai faɗa a kai na ya cire riga.
Malam, malam, me kika ce? Malam!
Menene ne meye ne da Allah?
Gashi na shi ne ya je kai na har ya cire riga zai faɗa a kaina.
Kai kai kai.
Daga cewa ka ɗauko min hula ce.
Kai wani irin me yasa haka ne?
Kai ka aiki ne ɗauko ma hular ka. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ke da Allah saurara.
Kai mata kai? Yar aikin gidan namu? Allah ya sauwai, Allah ya tona asirin. Allah ya tona asirin ka. Warto a cikin gida. Kana gafar. Malam kai magana.
Jira nake sai kun gama tukunna. Ai ni ba shashasha ba ne ko? Ku zo kuna min ihu a cikin gida haka ba gaira ba dalili? Ban san ko me ba, ba za a gaya min ba tunda ina nan.
Amma an ji kunya yaro. Yaro kankani kamar ka. Ka je ka cire riga ka farwa wannan yarinya mai mutunci saboda tana aikatau a cikin gidanku.
Wallahi ne ake ni yaya.
Ka daina cewa ni na aike ka fa. Na aike ka me? Na aike ka sai na ce ka je ga abin nan.
Sharri za ka yi mishi?
Ɗauko hula kuma sai zama ɗauko riga.
Amma dai an ji kunya. Shi isa dai yaya yaya rore rore babu dangi iya babu na baba mutum ya janyo cikin gidansa wata ran zai tadda bala'i. An ji kunya dai. Malam yi magana to.
Kai da Allah saurara mana kaji. Ke me gaskiyar abin da ya faru?
Har ga Allah shine ya shiga ɗaki daga zuwa kuma shine ya tashi zai cire kaya ya faɗa a kaina.
Cire riga ka faɗa ka zo mana cikin gida kwartanci kenan ko? Daga ganin idan ka wannan fitinanne ne kai. Zai maka ƙarya ne?
Balle riga.
Shi ne da gyara mun. Yanzu har ka ɓalla riga daga shiga? Wannan ba yayar ka bace?
Baba. Baba.
Saurara mun, saurara ba na son magana. Waye ka haka nan gida? To shikenan. Ina kayanka suke?
Suna ɗaki. Yawwa suna ɗaki.
A tattaro gaba ɗaya.
Je ka a bari ɗebo mishi. Ina?
Ni ba zan iya zama da irin wannan gida ba. A ai duk wayannan ba da magana su na dogara ba. Ita wannan ita abin da ta faɗa.
Ɗebi kayanka ka tafi ɗan uban.
Ni ne nake ma magana fa. Waye kaka nan gida? To je ka.
Babu wannan ya ce sun ne.
Naka ne ko?
Ba shi da Allah ba shi.
Duk an ba shi je ka. Tashi ka tafi tashi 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 mu je raka ka tashi je ka je ka.
Daina dukan sa rabu da shi ka kawai.
Tafi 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 an ba ka komai buɗe mai ƙofa buɗe mai.
Baba, yi mai hankali baba.
Je ka kai.
Yi mai hankali.
Je ka. Eh ina a hankali an mashi a hankali.
Yi mai hankali baba. Yi mai hankali.
La ilaha illallah. Sallama yaro kankani. Yarinya baiwar Allah da babu ruwanta da kowa cikin gidan nan.
Bai zai ji miki ciwo ba.
Yanzu kai dan Allah banda abinka, abin da ya faru a makaranta ba za ka iya mantar da shi ba ya wuce? Ai yanzu kaga mun riga mun zama ɗaya.
Ke san irin maganar da zaki dinga gaya min. Munafuka banza, munafuka wofi. To bari in gaya miki, kanin ki ma ni na mai makarkashi ya bar nan gidan. Kuma yadda ya fice bar nan gidan, ke ma kina nan ta hanya sai kin bar nan gidan. Tsohuwar karuwa. No, no, no.
Ka zauna. To yau na gode wa Allah. Ka san an ce komai na Allah yana da iyaka. To yau ƙarshen iyakar rashin fahimta ta game da al'amarinka ya zo. Kuma na gode wa Allah da ni ne na ji, ba wani ne ya gaya min ba. Tsohuwar karuwa da ka gaya mata, to ba wata ce tsohuwar karuwa ba, Bilkici. Domin ni a wajena dukkaninsu kowace a gidansu na je na auro ta. Amma tun da rashin kunya da rashin mutuncinka ya sa ka faɗa mata haka, to na mayar da kalmar wajen Bilki, ban san kuma ya kaji ba kai yanzu. Abu na biyu, zaginta da kai, ka zagi Bilki. Abu na uku, dama an ce al'ikirara aula mina shuhud. Ka faɗa da bakinka na ji, ba gaya min akai ba, kai kai makirci aka kori ɗan uwanta daga nan gidan. To alhamdulillah, yau insha Allah ɗan uwanta zai dawo nan gidan. Shigowarsa fitarka. Ka daina shigowa nan gidan har muddin raina, sai dai ina mutu ka shigo. Duk abin da kake so wurin mahaifiyarka sai dai ka turo yaro ya zo ya karɓan maka. Wannan shine hukuncin da na yanke. Tashi ka bani waje.
Ni baba wallahi magana
Tashi ka bani, ba na son maganar ka. Wallahi in sai in haɗa da kai da Bilkin yanzu in sallama ku tafi can inda kuka fito.
Ni wallahi Alhaji da kai
Ai ba a ai ni ne na ji fa. Ai ba ki kika gaya min ba.
Lokacin da kike zuwa taraka ban san lokacin ba, don haka yanzu naƙuda ta zo miki, babu abin da ya min zafi da ke, bai kamata in san me ke ciki ba.
Sannan Hafsat, amma gaskiya Bilki ban tabbatar da baki da imani ba sai yau. Ya yarinya tana cikin wannan halin ba ta da lafiya, maimakon ki taimake ta kawai sai kuma ki ringa kyarata.
To shikenan, ni ɗaukar ta zan rungume ta ko in ɗora ta kan cinya ta ko me kake nufi zan mata? A kowace ƴa mace dole in tana ciki sai ta yi naƙuda, naƙuda halitta ce.
Ba za To ke da kika yi haka aka yi miki? Zuwa aka yi aka ringa kyaraki?
Wannan langwanya irin nata kawai. Malam dakata, ba fa yadda za a yi fa a ce za a takura mana a cikin gidan nan. Yawwa, ni bai wata ce ko kuma ni mai lura da lafiyar ta ce aka aje ni, albashi ake biya na ko ka tsaga min abin da zaka dinga biya ni ina lura maka da matarka ne eh? Lokacin da kike zuwa turaka lokacin na sani ne eh? Sai yanzu da ta gyara kuma sai ki zo ki takura mini.
Sannan Hafsat, sannu. Za ki iya tafiya ne mu je yanzu a kai ki asibiti ko a nemo wata taraka ki?
Zan iya tashi ba kamar ni.
An gana malama cika kin ji? Ka harare da kyau. Ba ni na ja mata ba, kai ka ja mata. Kake da ka. Zo wucewa ko.
Shiga ɗaki, bari in je in kira wata ta zo ta
To bari in taimaka mata tunda dai rikewa ne ba.
bari shi, rabu da ita.
A yawa mace bace yar uwata, bari in takura mata, mu je.
Ba ta aka ce.
Mu je shige mu je. Da Allah shige mu je ku.
Ki rabu da ita mana, a wani irin rashin mutunci ne wannan?
To shikenan, na ƙyale ta je. Kada ba za a ci taimaka ba.
Allah ya da wannan abubuwan da kike sai Allah ya da miki da su.
Wallahi ba haka ba ne, kawai langwai ne na ya mace. Lokacin da take tafiya tirakar salamun take yi. Kawai kuma zai yanzu ta gyare kuma sai a dinga cewa wani in taimaka. Lokacin da ta shiga tiraka an kira ni an ce in taimaka. Ta har ta haifo masa 'ya'ya har maza guda biyu, wanda ko a yanzu Alhaji ya mutu ta fi ni gado a gidan nan. Gashi ba sake haihuwa zan yi ba. Ita kuma za ta iya haihuwa nan gaba. A gaskiya ya kamata na san abin yi. Gashi kuma an koran mini ɗana wanda za mu yi shawara da shi. To yanzu ina mafita?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhaji wayo Allah, Alhaji wayo. Wayo Allah, Alhaji mun shiga uku. Wayo Allah, Allah. Wayo Allah, mun shiga uku. Alhaji wayo, mun rasa Alhaji, gatan mu ya ƙare, wayo Allah. Wayo Allah, Alhaji ya mutu, wayo Allah, mun shiga. Wayo Alhaji ya mutu, wayo Allah mun.
To, Allah ya ji kan Alhaji Mansur. Allah ya gafarta mashi. Wato Hajiya, abin da sa muka so. Mun zo ne domin kin san shi a rayuwa duk mutumin da aka ce ya faɗi ya mutu kuma ya bar baya, to ƙoƙarin abin da za a gaggauta yi shine a yi wa magadansa bayani akan irin dukiyar da ya bari, kuma ya za a yi a shirya yadda za a raba musu gadonta. Wannan shine abin da zai kawo sauƙi bisa tsarin zaman namu. A wa'annan wanda muka yi da su, su ne lauyoyin da ya kamata su yi mana bayanin abin da yake ake ciki. Saboda haka sai ka yi bayanin irin abubuwan da suke a ƙasa yanzu.
To a taƙaice dai Alhaji Mansur ya mutu ya bar shiya da isiya a kamfanoni da shi da abokan harkarsa. To a binciken da muka yi, mun gano cewa a yanzu dai ba shi da kuɗi a wannan shiya da ya siya saboda sakamakon bashi da ake binsa. Bashi da ake binsa yayi yawa, saboda haka sai suka ce to maimakon a zo a ce ku magada ku biya masa, to wannan shi'a da ya siya ɗin, saboda haka za su riƙe ta maimakon bashin da suke binsa. To wannan kenan. Sai dai kuma akwai da ya mutu ya bari.
To, sai kuma kimanin su ba.
Kuɗaɗen gidajen da an musu kuɗi, duk da yake dai wannan ana faɗa ne kawai, ba san kuma yadda kasuwa za ta kasance ba. Akwai wanda aka masa 300, akwai wanda aka masa 200, akwai kuma dai na saman gaba ɗaya shine 600.
Za su iya fin haka. Abdul! Abdul! Gani yake ya zara zara ne. Kan da yake ba magana zara zare ba tukuna, ya za a yi yaran nan duk abin da muka shirya tsakanin da shi ba za su biya buƙatar mu da wulaƙanci ba.
Kaga, wasan suna hannu, za mu yi maganin sa, ban ne ka zauta.
Shi ke.
Yawwa, shi ke rayu kawai mai ba magana, mu da shi, ba mu da shi.
Sai kun dawo.
Kai, me na gaya ma? Wa zan gaba? Me na gaya ma? Eh? Ba gaya ma cewa ka sake zuwa nan ba?
To ai ba shine babban munafikin ba, ga mara kunya.
Samu mota, samu mota, samu mota, samu mota, take samu mota.